Mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne akan manufofin shari'ar addinin Musulunci, inda muka yi bayani cewa sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya samu natsuwa a lokacin da zai aikata abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni ko kuma zai hannu daga abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana. Idan ba a manta ba, mun faro bayani game da al-maqasidul khassa fi shari'atul islamiyya, wato manufofin shari'a waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nufata a kowanne babi daga cikin babukan fiƙihu na Musulunci, inda muka fara da babban aiki, wato manufofin shari'ar addinin Musulunci game da ibada. Daga cikin manufofin da suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta ibadu akwai rabtul ibadi bihi subhanahu wa ish'aruhum bil iftiqari da'im ilai liyuraqibuhu wa yakhafuhu, ma'ana haɗa bayi da kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala, haɗa bayan Allah haɗe da Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya zama suna da alaƙa da shi mai girma ta yadda za su dinga kula da Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma su ji tsoronsa, domin wannan tsoron nasa da za su ci shi ne zai tabbatar da bauta masa kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so, wanda kuma hakan shi ne dalilin da zai sa ya zama sun samu jin daɗi a lokacin da suke rayuwar duniya da kuma bayan sun mutu a ranar alkiyama. Wannan ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarni da abubuwa da yawa. Yanzu kamar misali, Allah ya umarni da sallah, wanda wannan sallar kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, misalin ta kamar misalin mutum ne wanda yake wanka a ƙorama sau 5 a rana, babu wani abu da zai ragu daga jikinsa na dauɗa. To haka su ma salloli guda 5, babu abin da zai ragu na zunubi daga wanda yake yin sallah guda 5 kullum. Hakanan idan muka kalli azumi, shi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala yana sanya alaƙa mai girma tsakanin bawa da Ubangijinsa a lokacin da yake azumi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin hadisul qudusi, azumi nawa ne kuma ni ne nake sakayya da shi, saboda mutum zai bar abincinsa ya kuma bar abin shansa ba don wani abu ba illa saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka yana daga cikin dalilan da suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta babin ibadu gaba ɗaya shine domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa alaƙar bawa da manzansa, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙarfafa alaƙar bawa da kuma Ubangijinsa. In muka kalli hatta aikin hajji, za mu ga yadda mutum zai yi kwana 5 babu wani abu da yake yi illa kawai abin da zai kusantar da shi zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka wannan sai yake nuna mana yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake son bayinsa su samu aljanna. Yana daga cikin hikimomi da kuma manufofi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta babin ibada shine tsayar da ambatan Allah. Dama kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci bayi ne gaba ɗaya saboda tsayar da ambatansa, kamar yadda Imam Nasir Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di yake cewa fa jami'ul ibadati shuri'at li hadha al-gharad al-jalil, fa yanbaghi lil 'abdi idha fa'ala al-ibadata ala wajhin fihi naqsun an yu'awwidha an dhalika wa yujbiruhu bi kathrati dhikri rabbih. Yake cewa dukkan ibadu gaba ɗaya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta su ne ba don wani abu ba illa saboda tabbatar da ambatansa. Wannan shine dalilin da ya sa ake so duk lokacin da ya zama bawa ya yi ibada kuma ya zama a cikin wannan ibadar akwai wani abu na naƙasu, to ya yi ƙoƙari ya kammala ta da zikirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan kuma yana daga cikin dalilan da suka sa wasu ibadun a ƙarshen su akwai zikiri. In mun kalli sallah, bayan ka gama ta akwai ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, subhanallahi sau 33, alhamdulillahi sau 33, wallahu akbar sau 33. Hakanan idan muka kalli azumi, shi ma idan mutum ya kammala azuminsa zai dinga yin takbirat kafin ya tafi Idil Fitr, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hakanan idan muka kalli aikin hajji, shi ma za mu ga cewa akwai yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhkurullah inda al-mash'aril haram. Allah ya umarni da ambaci Allah a lokacin da ake Muzdalifa. Za ka yi roƙon Allah a lokacin da kake Arafa. Za ka kaɗaita kai ta ibadar Allah a lokacin da kake Mina. Wannan yana nuna mana cewa tabbas yana daga cikin manufofin da suka sa aka shar'anta ibadu gaba ɗaya shine yawaita ambatan Allah. Wannan ya sa ambatan Allah yake zuwa a gurare da yawa a cikin ibadu. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ibadoji gaba ɗaya shine domin su nisanta mutum daga aikata zunubai. Imam al-Haramain al-Juwaini, wanda ya rasu a shekara ta 476, a cikin littafin sana al-Burhan fi usul fiqh yana cewa: wa mithalu hadha al-qism al-ibadat al-badaniyya al-mahdha, fa innahu la yata'allaqu biha agradun daf'iyya wala naf'iyya, walakin la yab'udu an yuqala tawasul al-wadha'if yudimu marwan al-ibad. أن يقال تواصل الوظائف يديم مرون العباد على حكم الانقياد. Yake cewa amma duk da cewa su ibadoji ba su da wasu dalilai na musamman wanda mutum zai samu a karan kansa, to amma kuma zai iya yiwuwa mu ce ibadoji suna taimakawa wajen bawa ya ci gaba da miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma dinga jaddada alkawarinsa tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Hakan kuma ya hana shi aikata muggan abubuwa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Yana daga cikin manufofi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta babin ibadoji shine ibadoji suna gyara zuciya, ibadoji suna gyara ɗabi'u, ibadoji suna cika mutum ta hanyar soyayyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu fahimci wannan idan muka ga abubuwan da suke faruwa bayan mutum ya kammala ibadoji ko kuma bayan ya yi su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Duk mutumin da ya hajji bai yi fasikanci ba, bai sadu da matarsa ba, to zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Kaga wannan sai yake nuna mana cewa lallai yana daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ibadoji shine suna taimakawa wajen gyara mutum da kuma tabbatar da yanayinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya azumci yini ɗaya, to Allah Maɗaukakin Sarki zai nisanta fuskarsa daga wuta tsawon shekaru 70. Don haka kaga wannan sai yake nuna mana cewa tabbas ibadoji suna taimakawa wajen gyara zuciya da kuma gyara mutum. Wannan ya sa a ƙissar da muka kawo ɗazu, wani mutum da ya zo ya ce yana neman a ba shi izini ya je ya yi zina. Kaga bawan Allah da ya zo wajensa cewa ya yi da shi idan yana son hakan to ya zo ya yi sallah ta kwana 40 a masallacinsa. Wani ikon Allah, bayan mutumin ya yi sallah ta kwana 40 gaba ɗaya sai ya ji zinar ta fita daga cikin hayyacinsa, ya zama baya son wani abu wanda yake kama da zina. Don haka wannan yana nuna mana cewa ibadoji suna gyara zuciya, suna kuma tabbatar da mutum akan turba. Yana daga cikin abubuwa waɗanda suke mahimman gaske wanda za mu koya a lokacin da muke ibadoji shine za su koya wa mutum tsari a cikin rayuwarsa. Ibadoji za su koya wa mutum tsari da kuma bin abin da ya kamata a cikin rayuwarsa. Yanzu misali idan ka kalla za a ga cewa sallah da ake yin ta, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu lokuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu lokuta na musamman. Ba za ka yi sallar azahar ba sai idan rana ta yi zawali. Ba za ka yi sallar la'asar ba sai idan inuwar mutum ta kai daidai da tsawonsa.
Ba za ka yi sallar magariba ba sai idan rana ta faɗi. Ba za ka yi sallar isha ba sai idan shafaƙi ya ɓuya. Ba za ka yi sallar asuba ba sai idan alfijir ya keto. Kaga wannan zai nuna maka cewa duk al'amuran rayuwarka za ka iya tsara su kamar yadda ya kamata. Hakanan idan muka ɗauki aikin hajji, za mu ga shi ma yana koya wa mutum tsari. Don yanzu kaga ba za ka ɗauki niyya ba ta aikin hajji, dole sai ka je ɗaya daga cikin miƙatan da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya sanya wa mutane, ko dai ka je Yalamlam idan kai daga Yaman ka fito, ko ka je Juhfa idan daga Afirka ka fito, ko ka je Zulhulaifa idan ka fito ne daga Madina, ko kuma ka je Zata Irq idan ka fito ne daga Iraq. Hakanan idan muka ɗauki azumi, shi ma za mu ga cewa zai koya mana tsari, saboda ana ɗauka azumi ne idan alfijir ya keto, sannan kuma a kammala shi idan rana ta faɗi. Sannan mutum zai dage ba zai ci abinci ba, ba don wani abu ba illa saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara masa yadda ya kamata ya yi. Yana daga cikin abubuwan da za mu fahimta kuma mu gane shi daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ibadu gaba ɗaya, shine ibadu suna koya mana daidaita mutane a tsakaninsu. Kaga yanzu misali idan ka ɗauki aikin hajji, za ka ga cewa kowa idan ya zo zai je aikin hajji dole ne ya sanya tufa iri ɗaya, ya sanya mayafi da kuma kwarjalle, ta yadda ba zai saka wando a ciki ba, ba zai saka hula ba, ba zai bararraje yadda yake so ta hanyar sa turare da sauran abubuwa ba. Kaga wannan yake nuna mana cewa lallai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi nufin daidaita mutane a lokacin da suke ibada. Hakanan idan muka ɗauki sallah, ita ma za mu ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nufin daidaita mutane a lokacin da suke yin sallah, ta yadda da talaka da mai kuɗi da wanda yake baƙi da wanda yake balarabe dukkansu za su yi sahu iri ɗaya. Hakanan idan muka ɗauki azumi, nan ma za mu ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nufin daidaita mutane a cikin azumi, ta inda idan muka kalla za mu ga cewa dukkan mutane suna yin azumi, ba mai kuɗi ba talaka, ba wani mutum wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗauke masa cewa ba zai yi azumi ba, kowa dole ya azumi. Kaga wannan yake nuna mana girman Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma irin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nufin dukkan mutane gaba ɗaya su bauta masa ba tare da nuna bambanci ba. Haka idan muka ɗauki zakka, ita ma za mu ga cewa Allah bai ware wasu ƙabilu ya ce ba su fitar da zakka ba banda wasu. Kowa daga cikin ƙabilu dole ne ya fitar da zakka. Kaga wannan yake nuna mana cewa daga cikin manufofin ibadu a cikin addinin Musulunci shine daidaita mutane da kuma nuna cewa ba su da bambanci a tsakaninsu. Yana daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ibadu shine a samun falalar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi yasa za mu ga yawancin ibadu Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi falalarsu da kuma dalilin da yasa ake yin su. Kaga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa man sallal bardaini dakhala aljanna. Duk mutumin da ya sallaci sallar la'asar da kuma sallar isha to zai shiga aljanna. Kaga wannan yana nuna mana ladan da mutum zai samu. Yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk mutumin da ya yi azumin watan Ramadana to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Haka ya zo a wani hadisin. A wannan hadisin kuma na ƙarshe da muka karanta, Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk wanda ya tsayuwa watan Ramadana yana mai imani yana kuma mai neman lada a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa. Wannan yake nuna mana cewa tabbas addinin Musulunci addini ne mai tsarki. Addinin Musulunci Addini ne wanda ya yi nufin jin daɗi da kuma annashuwa ga waɗanda suke aikata shi. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan a cikin bayani game da manufofin shari'ar addinin Musulunci. Kada a manta kuna tare da gidan tibin Wisal Hausa, wanda yake watso muku waɗannan shirye-shirye masu albarka, waɗannan shirye-shirye waɗanda suke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Kusan wannan shine abin da ya sawwaka game da manufofin ibadoji a cikin addinin Musulunci. Mun yi bayani cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta ibadoji a cikin addinin Musulunci saboda wasu manufofi waɗanda suke masu girma, inda muka ce daga cikin waɗannan manufofin shine Allah Subhanahu wa Ta'ala yana so ya tsarkake mutane ya kuma gyara zuciyarsu. Wannan yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta sallah saboda ta hana alfasha da mummuna. Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya zama cewa duk wanda yake yin azumi amma yana aikata muƙa-muƙan zunubai, to wannan azumin nasa zai iya tafiya a banza. Yana daga cikin hikimomi da kuma manufofi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ibadoji shine domin a girmama Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin a kambama shi, domin a nuna matsayin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan shine dalilin da ya sa ibadoji da yawa suke ƙarewa da kabbara. Wasu ibadojin ma kamar sallah za a ga gaba ɗaya babu lafazin da ya fi yawa a cikin su fiye da kabbara. Yana daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wannan babi na ibada shine saboda a samu haɗin kan al'umma ta addinin Musulunci. Wannan ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wasu daga cikin ibadoji ake yin su a jama'a jama'a. Idan ka ɗauki aikin hajji, za ga gaba ɗaya duniya take taruwa a Makka domin su aikata wannan ibadar da kuma gefen Makka. Hakanan idan ka ɗauki azumi, za a ga cewa gaba ɗaya mutane suna yin sa ne a wata ɗaya, wato watan Ramadana. Ba a ware wasu a ce su yi a Shawwal, wasu kuma su yi a Zulƙa'ada. Hakanan idan ka ɗauki sallar jam'i, za ka ga talakawa da masu kuɗi gaba ɗayansu suna jeruwa su yi ta tare. Yana daga cikin hikimomin da muka yi bayani waɗanda suka yi bayani akan manufar aikin ibada gaba ɗaya shine faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa aqimis salata li dhikri. Wannan yana nuna cewa ana yin ibadoji ne ba don wani abu ba saboda ya kasance an yawaita ambaton Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan yasa yawancin ibada za a ga ba ta rabuwa da zikiri. In ka gama sallah za ka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Kaga wannan yake nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ibada ne ba don wani abu ba illa saboda a ambace shi kuma a daraja shi kuma a kimanta shi yadda ya kamata. Hakanan idan muka kalli hajji, nan ma za mu ga a Mina, a Muzdalifa, a gurare da yawa dole mutum zai ta ambatar Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda hakan zai nuna cewa mutum bawa ne kuma yana buƙatar taimako a wajen Ubangijin shi. Yana daga cikin manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda suka sa aka shar'anta babin ibada shine hakan zai taimaka wajen mutum ya samu kyakkyawar alaƙa da Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda duk lokacin da kake yawan bauta wa Allah, to wannan zai sa ya zama zuciyarka ta karye, wannan zai sa ya zama kana jin tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan ya sa aka ce wasu daga cikin magabata idan suna sallah ko da hayaniya aka yi, to ba sa jin wannan hayaniyar saboda girman abin da suke ciki da kuma mahimmancin abin da suke ciki. Tabbas yana daga cikin manufofin ibadu a cikin addinin Musulunci shine daidaita jama'a, daidaita jama'a da nuna cewa kowa ba kowan komai ba ne. Wannan yasa za ka ga da talaka da mai kuɗi duk sun haɗa aikin hajji. Balma da wuya ka zama cewa ka gane cewa wannan talaka ne, wannan kuma mai kuɗi ne. Masu mu da masu kallon mu, sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya ji daɗi a lokacin da yake aikata ibada. Yanzu duk lokacin da za ka yi sallah ko za ka yi zakka ko kuma za ka yi hajji, ka dinga tuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aikin hajji ne ba don wani abu ba illa saboda ka samu amfani na duniya.
Wannan zai sa ka ji daɗi wajen aikata aikin hajji. Ka tuna cewa Allah ya yi umarni ne da sallah domin ka girmama shi, ka kimanta shi. Wannan zai sa ka ji daɗi wajen ci gaba da yin sallah, saboda ka san duk yadda ka kimanta Allah, Allah kai ma zai ƙara maka girma. Duk lokacin da kake yin azumi, ka dinga tuna cewa Allah ya shar'anta azumi ne ba don wani abu illa saboda ka samu tsoron Allah. Wannan zai sa ka ƙara samun jin daɗi. Duk lokacin da ya zama cewa kana yin alwala, ya zama cewa ka san daga cikin manufofin alwala shine domin Allah Maɗaukakin Sarki ya wanke maka zunubanka, wannan shi ma zai sa ya zama cewa ka ji daɗi a lokacin da kake wannan aikin. Wannan shine abin da ya sawwaka game da manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta babun da yake da alaƙa da ibadoji a cikin addinin Musulunci. Abu na gaba da za mu bayani a kansa shine maqasidul mu'amalat. Ma'ana, menene dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta babun cinikayya da kuma babun mu'amaloli tsakanin mutane na yau da kullum? Kamar yadda muka sani, mutum ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba, dole yana buƙatar wasu domin ya tafiyar da rayuwarsa yadda ya kamata, domin ya ji daɗin rayuwarsa. Saboda idan kai manomi ne, to kana buƙatar maɗinki wanda zai ɗinka maka kaya. Idan kai malami ne, kana buƙatar likitan da zai dinga duba yaranka suna shan magani. Ga shi mun faro bayani akan wannan babi wanda yake mai mahimmanci a cikin addinin Musulunci, sai dai akwai alamar cewa lokaci ba zai ban mu ba mu yi bayani akan wannan babi wanda yake mai mahimmancin gaske. Wannan ya sa insha Allahu ta'ala za mu jinkirta bayani akan haka zuwa wani darasin wanda zai zo nan gaba. Kafin lokacin da za mu ci gaba, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا